Ya kuke so in yi da rayuwata?
Abokina, ka natsu, kada ka haukace, ka faɗa soyayyar da babu wani mahalukin da zai iya tausaya maka.
Kun ga, ku bar ni kawai in ida kashe kaina domin wannan rayuwan ba ta da wani amfani a gare ni. Ku bar ni kawai.
A Sani, haka ba.
Ɗan soyayya garkuwa yake ya bi jinina, ya ratsa min ta kashina. So ƙauna ga ɗan soyayya, babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya, ɗan soyayya so. So me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
Ina take?
Wace ce kuma?
Habiba.
Ya kamata ka girmama rayuwanka, ka girmama ra'ayinka, ka mutunta soyayya. Dan kana son mace ba yana nufin cewa dan ka zo kashe kanka ba ne. A yayin da za ta sake wani bayan kai, ta je ta auri wani bayan ka mutu.
Wa ya faɗa maka wannan maganan?
Za ta zauna ta ƙi aure ne bayan ka mutu?
Ba za ta auri kowa ba sai ni. Ko ba na raye, fatalwa ta ce za ta zame mata abokiyar zama na har abada.
Budurwar da ba ta son ka tun kana raye, ya za a ta so ka bayan ka mutu?
Wai ya kake faɗa mun magana kamar kana farin ciki da halin da nake ciki, Sani?
Ba na farin ciki halin da kake ciki, face ma wannan halin da ka saka kanka ba mai ɓullewa ba ne, kuma a ƙarshe kuwa ladama ce za ta zo ta biyo daga baya.
Zan samu soyayyarta, wannan shine ƙudurina. Zan samu zuciyarta, wannan shine fatana. Kuma na tabbata zan dace a duk daren daɗewa.
Kai fa wallahi babban matsalar ka shine ba ka ganewa. Ko da yaushe ana ga yaƙi kai kana ga kura.
Ta ya zan gane abin da babu ita a ciki? Ta ya kake so in gane firan da kuka cire ta? Ina son ta kamar rayuwata, kuma ina ƙaunar ta tamkar numfashina. Kuma lallai zan so na rayu da ita tamkar inuwata.
Kai banza ne wallahi. Matsalar ka kwata-kwata ba ka ganewa.
Eh, ni bana buƙatar ganewa. Bana buƙatar na gane.
Ina kuma za ka je?
A, zan tafi in baku waje mana, ko ku kuna so in zauna ku dinga gasa mun magana da kuka ga dama.
Allah ya kyauta.
Amin dai.
Na Umma.
Duk duniya. Rayuwarki ta fi komai muhimmanci a gare ki. Domin ita ce ki. Idan har kika rasa rayuwarki, to duk wani abin da kike so, kin rasa shi kenan.
Haka ne Umma.
Don haka, ina son ki gane cewa rayuwarki ita ce dolenki. Kuma ita ya kamata a ce kin yi fafutuka a kanta, ba soyayya ba.
Me hakan yake nufi?
Ina nufin duk wani abu da bai zama dole ba a cikin rayuwarki, to ba shi da wani amfani a cikin rayuwarki. Idan kin gane abin da nake nufi, ina nufin ki rabu da wanda baya son ki. Ki tafi zuwa ga wanda yake son ki. Shi masoyi bawa ne a soyayya. Da mai son ka kaɗai za ka iya gudanar da al'amuran rayuwarka. Sannan da shi kaɗai za ka iya walwala.
Umma, kina nufin haƙura da shi kenan?
Haka nake nufi, Sumayya.
Umma, ba zan iya ba. Idan kuwa hakan ta faru, babu shakka haukacewa zan yi.
Haba Sumayya. Saboda namiji ƙwaya ɗaya tallin tak shi ne kike iƙirarin cewa za ki haukace don kin rasa shi?
Wannan ba soyayya ba ce da hankali zai iya ɗauka. Sannan kuma shi kanshi ba zai yi alfahari da ke da irin wannan soyayyar taki ta jahilci ba.
Umma, me yasa kike ƙalubalantar soyayya ta?
Ba ƙalubalantar soyayyarki da shi nake yi ba, Sumayya. Kawai dai ina so ki gane cewa baya son ki.
Amma yana ji a jikina zai so ni.
To yaushe?
Ban sani ba.
Idan ko haka ne Sumayya, ina ganin da ki tsaya zaman dakon jiran wannan amsar, ina ganin zai fi kyau ki samu wanda kike so. Domin ba wai kin rasa masoyan nan ba ne Sumayya.
Ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba? To saboda me?
Saboda ina son shi, da shi kaɗai zan iya rayuwa.
Wannan ma kuskure ne Sumayya. Amma inda na fahimtar da ke, kin ƙi ki fahimce ni. Ina ganin duniya ita za ta fahimtar da ke ta yadda za ki fahimta.
Sumayya, ina son magana. Ko dan Allah me yasa kike so ki ɗora min karan tsana akan laifin da baki da?
Ta yaya za ki ce bani da tabbaci? Idan ba soyayya ce tsakaninki da shi ba, to menene? Me yasa yake zuwa wajenki? Me yasa kike fita?
Wannan dalilin ya kamata ki nema ki. Tabbas idan ya zo zan fita, amma baya ganin alamun murmushi a fuskata sai saɓanin haka.
Ta yaya zan yarda da ke?
Ba kin san ba zan zauna in tsara miki ƙarya don ki yarda da ni ba. Kawai dai na faɗa miki haka ne saboda kada Umma ta ta gano halin da muke ciki ni da ke.
Ki rabu da shi, shine kawai samun sauƙi na. Ki rabu da shi, shine kawai samun maslaha tsakanina da ke.
Ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda wa'adin rabuwata da shi bai zo ba.
Menene wa'adin rabuwanki da shi?
Ki daina damun kanki. Aiki ne ke da na shiga cikin rayuwar shi. Da zarar na kammala ke ma zan baki dama ki shiga.
Ƙarya kike, babu gaskiya a cikin maganganunki, don haka kawai ki shiru. Ni kuma zan karɓe shi a hannunki cikin kowace siga, domin na san kaina, na san kuma abin da zan yi.
Abu za ki iya kenan.
Zan iya.
Shafi'u, wato duk wanda ya dube ka zai san cewa kana cikin damuwa. Dube ka fa yadda ka bi ka lalace. Ashe wai damuwarka tana da alaƙa da soyayya? Wace ce ita? Kuma menene ya sa ka ɗauki so mai girma ka ɗora mata?
To Abba, ni ma dai ban sani ba. Kawai dai abin da na sani shine ina son ta.
To, ba zan hana ka kaso wacce ƙaddara ta haɗa ka da ita ba. Amma kamar yadda mahaifiyarka ta ja kunnenka, ni ma ina son ja kunnenka. Duk abin da za ka yi in har ya shafi soyayya ne, to kar ka ɗauke shi da zafi. Ka yi shi saisa-saisa. Kana ji na? Saboda hakan shine abu mafi dacewa a gare ka.
Insha Allahu Abba, zan yi ƙoƙarin hakan.
Yaran yanzu kwata-kwata ba su iya soyayya ba. Ita soyayya ɗan yatsa ake sakawa, amma su da in sun tashi jikinsu suke turawa. Sai kuma in wani mai afkuwa ta zo ta afku, sannan mutum ya fita hayyacin shi ya rasa inda zai sa kanshi.
To mama, ni dai a yi min addu'a a cikin soyayyan tawa ya zamana haske kawai nake gani.
Wannan ba sai ka roƙa ba, ya zama dole. Allah ya muku albarka kuma Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Ba ka ga ƙanwarka ba, ƙanwarka fa ita bata ɗauki duniya da zafi ba. Shi yasa ba ma samun matsala da ita. Ka duba abin da ya faru da kai a baya, yanzu kuma kana neman ka ƙara sanya kanka a cikin wata damuwa.
Allahu ba zai faru ba, Abba.
Tashi ka je, Allah ya maka albarka.
Na gode.
Allah sa gama duniya lafiya.
Ina kwana?
Da ban kwana ba kya gani? Me yasa ke ƙoƙarin wucewa ba ki yin magana ba?
Ka yi haƙuri.
Kin san ba na so na dinga ɓata miki rai. Ke ɗin ce kin fiye taurin kai. Kaman kin makara ko?
A'a, na shigo a kan lokaci.
Me kika zo min da shi?
Babu komai.
Kin tabbata?
Eh.
Kenan ba kya so na?
Ai mutum baya ƙin mutum.
Ba wani amsar nake son ji daga gare ki ba. Ni fa ina matuƙar son ki. Kina so na?
Ka yi haƙuri.
Me yasa kike son bani haƙuri ne?
Karatu na shigo yi.
Menene aibin soyayya ta?
Ka yi haƙuri, in na yi soyayya da kai tamkar na ci amanar iyayena ne. Iyayena sun yi amanna da ni akan idan suka turo ni makaranta karatu zan yi ba soyayya ba.
Lalle kin ɗauki soyayya tamkar gobarar daji.
Lokaci ya yi, ina so in shiga makaranta.
To ba matsala, a fito lafiya. To ga sai dai kun yi haƙuri da ni fa.
Wai ya mama take?
Wallahi tana lafiya ƙalau in gaya miki sis.
Malam, ya zaka ɗauke mu hoto a wayanka?
Ya haƙuri kyakkyawa, ni kin san idan na ga kyawawan mata burge ni suke.
Ka goge hoton mu ko in fasa wayan nan.
Sai dai ba zan goge ba kuma ba zan cire ba, amma zan dinga kallon shi a duk lokacin da nake so.
Allah ƙyale shi. Sumayya, ni ko tun da muka shigo makarantar nan na ga kamar akwai damuwa a fuskarki.
Haka ne, ba zan ɓoye miki ba, kuma na san ke ma ke sani. Har yanzu ina kan bakana.
Kina nufin har yanzu kina kan bakarki?
Har gobe ina nan akan bakana. Na kasa cire shi a cikin zuciyata. A duk sanda na kwanta idona shi kaɗai yake gani. Duk wata hira da zan yi shi nake gani. Wallahi ina son shi kamar rayuwata. Na shiga uku Ashanti. Yaya zan yi?
Haƙuri za ki yi mana.
Me yasa zan yi haƙuri?
Saboda baya tare da ki. Me yasa za ki ci gaba da son wanda baya son ki?
Saboda ƙaddara ta ce haka. Na kasa mantawa da shi. Dan Allah ki taimaka min. Idan na rabu da shi mutuwa zan yi.
Ki taimaka wa kanki, ki rabu da shi. Soyayya da wanda baya son ki, kin san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ingantaccen soyayya shine ka so wanda yake son ka. Kin rayu babu shi tsawon watanni, tsawon shekara.
Baki san zafin rabuwa ba. Baki san zafin hukuntar da abin da kake so ba.
Sumayya kenan. Shi ba ranki ba ne, ballantana ki ce ba za ki iya rayuwa babu shi ba. A kowane lokaci daraja kai shine farko. In baka daraja kanka ba, wani ba zai taɓa daraja ka ba.
A yanzu ba wani yare da zan fahimta. Matuƙar ba abin da zai faranta min rai ba. Ba ni da wani buri da ya wuce na gan shi. Sararin samaniya ta yi haske, zuciya ta washe, taurari sun kewaye ta. Wayyo Allahna, ina ma kana kusa da ni, ka ga soyayyar da zan nuna maka, ka ga kulawar da ban taɓa yi maka shi ba. Ni ce taka, ni ce wacce ka so tun sanyin safiya. Ƙaddara ta rusa min komai. Ni ce wacce za ta tsaya a jiyanka, ta tsaya a yau ɗinka, ta tsaya a gobenka. Ina kake ne autan maza?
Wai kai ba za ka daina zuwa nan ƙofar gidan ba kenan?
Habiba, na zo mu yi magana ne ta ƙarshe domin watakila daga yau yanzu ba za mu sake haɗuwa ba.
Me kake so ka faɗa? Ni wallahi na gaji da jin wannan soki burutsun naka.
A gaskiya na gaji da jana da kike yi a ƙasa. Shi ya sanya yau na zo in baki zaɓi. Ki Zaɓa ko soyayyata ko kuma mutuwata.
Idan ka mutu, gumbar sadakar ka zan ci.
DC Sportwears, ina masu buƙatar a yi masu sportwears kamar na ƙwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu buƙatar a yi masu sportwears za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportwears.